Sai abin da na rubuta shine damuwata, ba ni kaɗai ba, duk wani likita da wani mai aikin lafiya a Kano, duk wani mutum a Kano hankalinsu a tashe yake. Na farko abin da na ce cewa 'yan kwanakin nan kwana 3 da ya wuce an rufe mutane wurin 150 a Kano. Kuma ni yana da abokai likitoci a Kano. Kuma ana bincike cewa a makabarta ana rufe mutane da ya fi da, kuma yawancinsu dattijai ne. Kuma mun san cewa wannan ciwo na COVID-19 da nake ta ɗaga murya, wa'anda yake kama, wanda yake ma illa, wa'anda yake kashewa galibi dattijai ne.
To amma Profesa, misali har idan ba tare da an yi gwaji ba, ta ya za a yi a san cewar mutane wannan annoba ke kashe su?
Good. To dalilin me yasa ba a yi gwaji ba, abin da ya kamata na tun da farko dama mun ce dan ba a bincikawa ne shi yasa ake cewa babu ita a Kano, babu ita a Arewa, babu ita a kaza. Amma yanzu da aka sa wurin bincike a Kano sati 2 da ya wuce, ai kaga lambobin sun fara ɗagawa. Wato Kano dama mu mun sani dan yawan Kano, dan cunkosonta, Kano gari ne wanda ya fi kowane gari yawa a Najeriya. Kuma halayyar mutane wanda ba su jin maganar hukuma cewa da yawan su ma ba su ɗauka wannan gaskiya ba ne. Har yanzu ana ƙwallo na gani a Kano, ana tarayya a masallaci, ana biki. To irin wurin da wannan cutar take so kenan, kuma waɗanda take ɗauka yawanci dattijanmu a lunguna waɗanda ba su da lafiya. Ba za a riƙa
To kamar wannan ne ya sa ka ce a rubutunka Kano za ta zama cibiyar wannan cuta a Afirka kenan?
Kwarai, tsoron kenan. Kuma ba ni kaɗai ba, WHO duk sun riga sun faɗi, sun ce in wannan abu ya zo Afirka ba zai mana kyau ba. Kuma mun san taron mu na Afirka, kuma mun san taron mu na Kano, kuma mun koya da abubuwan da muka gani a Italy, a America yanzu da China, cewa in jama'a ba su bi abin da hukuma suka ce ba, a nisanta da juna, ka a yaɗa wannan cutar, ba abin da zai hana cutar nan yaɗuwa. Kuma in cutar nan ta yadu za ta ɗauki iyayenmu da kakanninmu da marasa lafiya a lunguna tana karkashewa. Kuma muna gani.
Ta kenan kai a fahimtar ka wannan cuta ce take fyaɗar 'ya'yan kaɗanya kenan.
Amma da ba yawa, wato wannan cutar ta fi ma dattijan nan namu aibu. A nan kawai aka a Kano kawai aka rufe mutane, aka rufe gari. Me yasa mutane ba su faɗuwa su mutu a Lagos ko Port Harcourt ko Daura? Saboda haka ya jama'a, yanzu ne fa lokacin da za mu gaya ma kanmu gaskiya.
To me za a yi?
Cewa ƙwarai shawarwari muka ba gwamnati, kuma iyakan mu shawara. Shawarwari shine a kai gwamnatin tarayya ta kai ɗauki Kano. Akwai matsala babba Kano, mutane na faɗuwa suna mutuwa. Cewa gwamna da gwamnati suna buƙatar taimako. Taimakon shine cutar nan za ta ci gaba da yaɗuwa in ba a aje mutane a gida ba an hana su cuɗanya. To ba za ka aje mutane a gida ba ka hana su cuɗanya in baka ba su abincin da za su ci ba. To a nan gwamnatin tarayya za ta shigo a aiko ɗauki a ba mu jama'a abinci a gida. Na farko kenan. Na biyu, a ci gaba da bincike da dubawa, ba a dubawa da yawan da ya kamata. A ci gaba da dubawa, ana dubawa, ana bincikawa. In aka samu wani yana da shi, a ɗauke shi daga cikin jama'a har ya warke, kai ya yaɗa ma wani. Na uku, masu aikin asibiti duk suna gaya mana cewa ba su da kayan aiki, kuma cutar nan tana kashe likitoci, tana kashe nurses. Saboda haka a ba likitoci kayan aiki. Wata 2 da ya wuce, Aminu Kano Teaching Hospital suka rasa likitoci guda biyu daga Lassa fever. Sun je sun yi ma mata marasa lafiya aiki, suka zo suka faɗi suka mutu. Saboda haka dole
To baka ganin Profesa kyamar da likitoci ke yi wa marasa lafiya ta taimaka wurin mace-macen?
wake kyamata yau shekara ta 38 ina aikin likita.
Eh, ka yi magana a sama musu kayan kariya.
Ban gama ba. Na yi aikin likita a Najeriya, Ingila, a America. Ba likitan da zai ce maka yana kyama. Eh, likita yana tsoron rayuwar shi, don mu mun ɗauki mun rantse mun ce za mu kula da patient, amma ba mu ce za mu je mu kashe kanmu ba. Saboda haka a ba mu kayan aiki. Ba za ka kai soja Sambisa Forest ba ya yaƙi Boko Haram in baka ba shi bindiga ba.